Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na dandalin matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake tattaunawa akan muhimman al'amura da ke da alaƙa da rayuwar matasa, inda ake tattaunawa game da waɗannan al'amura da suka shafi rayuwar matasa domin kyautatuwar rayuwarsu da kuma samun inganci da wato ci gaba mai ɗorewa a rayuwar matasan. Kasancewar wato matasan a matsayin kamar ƙashin baya na al'umma, wa'yanda idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma suka ɓace Allah ya kiyaye sai mu ce al'umma ta ɓace. Kamar yadda aka saba, shirin dandalin matasa yakan baƙunci wato wasu daga cikin matasa, wanda a wannan rana ta yau mun samu baƙuncin wasu daga cikin manya-manyan wanda za mu iya cewa matasa ne a yadda nake ganin su, kuma injiniyoyi ne za mu ce gabaki ɗaya, wanda a ɓangare na dama ina tare da Malam Umar na Kowa. Injiniya, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda kuma a ɗayan ɓangaren nawa nake tare da wato injiniya Mudassir Ado Kawo. Injiniya, muna muku barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai.
Masha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin mu na yau zai mai da hankali a wajen wato tattaunawa game da wannan maudu'i wato na ƙalubale ga matasa wajen dogaro da kai. Kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda wato kyamara take nuna muku kai tsaye, wayannan matasa daga ganin su kun san sun ƙoshi, ba sa buƙatar wato ofa ko kuma wani wannan. Matasa ne wanda suka yi fice wajen wato gwagwarmaya ta rayuwa kamar yadda za mu ji daga bakin su insha Allah ta'ala. Bari mu fara da shi Malam Umar na Kowa. Malam Umar na Kowa, ƙalubale ga matasa da kuma wato zaburar da su wajen dogaro da kai. Ban sani ba, kafin mu shiga cikin shi wannan shiri, al'ada mukan so mu ji shimfiɗa da za a yi mana musamman akan maudu'in da muka bijiro. Wace irin shimfiɗa za a mana akan maudu'i na ƙalubale ga matasa da kuma wato jajircewarsu wajen dogaro ga kai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar dai yadda aka ji gabatarwa ga mai gabatarwa, sunana Umar na Kowa wanda yake zaune a Kawo Lambu. Gaskiya ne, ƙalubale ga matasa wannan maudu'i namu na yau. Shimfiɗa da zan fara yi akai shine, na farko dai mu yanzu kusan wakilci muke yi na wani gungun matasa. Saboda wannan unguwa tamu Bakin Lambu, wato guri ne wanda ya ƙunshi matasa suna nan iri-iri. Tabbas wannan ƙalubale ne ga matasa, amma shimfiɗar da nake so in fara yi shine mu alhamdulillahi, Kawo muna da matasa masu sana'a. Don kusan abin da zan ce maka shine a Kawo duk abin da kake nema, abin da ya shafi aikace-aikace na gida, babu wanda ba za ka samu ba. Tun kama daga gini, fenti, electrician, kafinta, POP, duk wani abu da ka sani na aikin gida za ka same shi a Kawo.
Na'am.
To sai dai ƙalubalen da nake so in fara shimfiɗa a kai shine, kamar yadda aka sani nan mu mun zo a matsayin mu na matasa ko masu dogaro da kai da sana'a. Dan ni daga ni nan har nan dan uwana da muke tare da shi yanzu, ko in ce abokina ko mai gidana, dukanmu babu wani wanda yake cewa bari ya yi wai bari ya je nemi aiki ko wannan. Alhamdulillah muna dogaro ga kai. Ƙalubalen da nake so in ƙalubalanci matasa akai shine mu yanzu mun zauna da ƙafanmu. Alhamdulillah, sai dai mu goyi wasu.
Haka ne.
Ko in ce ma sai dai muna goyon wasu kuma muna yayewa.
Haka ne.
Abin da nake so in ji hankalin matasa a nan, kalubalen da nake so in ba su shine sana'ar hannu. Magana ta gaskiya, ba zan ce kai tsaye ta fi kowane aiki ba, amma sana'ar hannu ita ce abin da matashi zai fito ya alfahari da ita. Domin aiki, kowane irin aiki kake ai ba za ka iya rasa shi.
Haka ne.
Ita kuwa a sana'ar hannu, duk inda ka je a faɗin duniyan nan, duk inda ka je za ka sami, za ka je za ka aiki da ita.
Na'am. Duk da ba mu san wace irin sana'a wace, watakila a cikin ita kanta sana'ar hannun za a iya cewa akwai wadda watakila iya garin Kano ko a kawo ake ci da ita, watakila an fita a wani gurin kuma sai an ƙara dawowa kawo kafin a wannan. Amma za mu dawo gare ka domin jin ƙarin bayani game da wato wannan allura da ka wato zumbuɗa mana. Amma na ga shi kansa Injiniya Mudassir Ado Kawo a bakin shi yana tarwa kamar yana da abin da yake so ya faɗa. A injiniya, kamar yadda kake gani, babu shakka dole za a iya cewa wato ƙalubale ne ga matasa, musamman a ce sun zabura wajen ganin cewa sun dogara da kai, musamman duba da yanayin da muke fama da shi a 'yan kwanakin nan na wato ko in ce kusan a yanayi ma na rayuwarmu na nahiyar Afirka. Za ka tarar tsarin yadda matashi yake so ya gudanar da rayuwarsa daban da kuma yadda wato rayuwa take zo masa daban, kuma dole mutum ya tafi da tsarin da Allah ya riga ya tsara masa. A yanzu kusan za mu iya cewa matasa suna gida, suna hutun dole sakamakon wato yajin aikin sai baba ta gani. Idan wato bayanin ya fito a fili yadda wato su ma'aikatan musamman wato makarantu na gaba da sakandare wato jami'o'i suka faɗa. Ko kuma a yanzu kuna alfahari kuma kuna nuna cewa Allah ya muku ni'ima ta wato ita wannan sana'a ta harkar wato sana'ar hannu. Ban sani ba ya kuke kallon wato rayuwar matasa a yau, musamman ma waɗanda suke tunanin sai sun kammala karatu kafin kuma su tashi su tafi zuwa ga neman aiki ba tare da sanin wata sana'a ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko zan miƙa godiya ta ga wannan gidan TV da ya bani dama domin in faɗakar, in ja hankali akan rayuwar matasa da kuma ci gabansu da kuma fuskantar ƙalubale da yake damun matasanmu a yau.
Haka ne.
To, alal haƙiƙa maganar matasa da ƙalubale al'amari ne wanda a koda yaushe ina kwantawa da damuwa akan lamarin matasa, ina tashi da damuwar. Sakamakon Allah ya albarkace mu da yawa, musamman jihar Kano. Ture maganar unguwa ko yanki da na fito daga ciki, mu ɗau gaba ɗaya jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Ƙalubalen da yake addaban matasanmu ya shafi kowanne ɓangare. A duba da matsalolin rayuwa na yau da gobe, matashi ya taso iyayensa ba su da ƙarfi, waɗanda suke da galihu su suke samun damar karatu, wanda har ƙalubalen yajin aiki zai affecting ɗinsu. Waɗanda kuma ba su da galihun da za su yi karatu, su sukan rayu ne ga su nan, in dama ta zo ga masu tunani su dama, in dama ba ta zo ba, to wannan dalilin yakan iya sa matashi ya tsinci kansa a cikin yanayi na shaye-shaye ko na sata ko harkar daba da shauran dai matsaloli da muke fuskanta a cikin rayuwa. To, alal haƙiƙa abin da yake tafiya akan harkokin sana'a, ni injiniya ne na wuta da harkar dai civil engineering wanda ya shafi harkar gine-gine da dai shauransu. So babban ƙalubale da nake fuskanta, mafi akasarin matasanmu suna kallon rayuwarka sai su zo lallai abin da kake yi ka zama haka, shi idan sai yake akai akan su zo su ma domin su zama haka. Ba laifi ba ne, amma idan ya zamana yau ina da yara guda 5 ko 10, so duk wanda zai zo gurina akan aiki ya zama akan ɓangaren da na fi rinjaye zai ta'allaka, wancan ma haka, wancan ma haka, to za a yi haɗa a guri ɗaya. Yayin da aiki ya tsaya, ba fata ake ba, duka an tsaya.
Haka ne.
Amma in wannan ya tafi wancan ɓangaren, wannan ya tafi wancan ɓangaren, wannan ya tafi wancan ɓangaren, duba da sana'o'in suna da yawa, to za a yi balancing. To babban kirana ga matasa, idan hanyar da ka nema ba ta samu ba, to ka yi haƙuri, ka yi maleji da wacce ta samu.
Wato kamar da yadda Malam Bature yake faɗa, ya zama da cewa matashi yana da wasu hanyoyi da ake kiransu planning, wana plan A, plan B, plan C kamar yadda suke faɗa.
plan B da shauransu. Eh, gaskiya ne. Duba da yanzu ina mu ɗauka ina aikin POP. To ka same ni Hausance.
A Hausance ko ce a Gwarance, ya za a yi mu fassara shi ita sana'ar POP saboda masu kallon mu su fahimta ƙwarai?
Sana'ar POP shine silin da ake yi na gida, ba ordinary ba gama gari irin wanda ake yin shi mai gida gida ɗin nan ba. POP wani sana'a ne wanda yanzu Allah ya kawo aikin yana samuwa gwargwadon iko a yankinmu, kuma ba ma a yankinmu ba, a ko'ina yanzu babu wani latest silin da za a yi a gida ko ma'aikata da ya fi shi. To duk matashin da ya zo yana da ra'ayin wannan, ni kuma a gabar ba ni da damar da zan sa shi a wannan. To ina mai ba matasan mu shawara su yi haƙuri da inda aka tura ka. Wala Allah ma a nan arzikinka yake baka sani ba. Ala kulli halin bawa ya dinga bawa mahalicci zaɓi ba nashi ba.
To.
Kamar wani yayanmu ne a nan unguwarmu, ya yi karatu ya gama, ya yi digiri, ya yi masters, kuma Allah ya kadarta mai aikin soja zai yi. Ba shi da interest, ba shi da ra'ayi, amma da Allah ya kadarta mai a nan zai ci abinci ta salarsa wasu su samu aiki. Akalla a nan unguwarmu akwai matasa da suka samu aikin soja ta salarsa, akalla sun kai guda 10, wanda shi a karan kansa ba shi da ra'ayin aikin, amma tunda Ubangiji ne zaɓa mai, da ya haƙuri sai ya zama mai alkhairi. Kaga duk inda ka zagaya fatan alkhairi da yabo yake samu, wanda na al'umma kenan, banda ladan da zai samu a wajen mahalicinmu.
Wato baya da cewa ya miƙa lamarinsa ga Allah a lokacin da ya samu abin da ba shi ne ra'ayinsa ba, a watakila kuma hakan sai ya zama na cewa wato kamar wani sababi ne na buɗi a gare shi na samun tallafawa wasu. Wato kamar wannan wani sako ne watakila ga wayanda suke masu irin dama irin tashi da Allah ya ba su, musamman a yankunanmu da muke da tarin matasa, wajen ganin cewa watakila sun taimaka su ma wajen buɗawa wayanda suke matasa a fannoninsu domin su ma a dama da su a wannan ɓangare. Muna godiya ƙwarai, Injiniya Mudassir Ado a Adamu Kawo. A bari mu koma zuwa ga Injiniya Umar Na Kowa. Malam Na Kowa, ka ji bayanin da Injiniya Mudassir ya kawo da kuma misalan da ya buga, duk da cewa ya buɗe abin ba tare da ya tafi kai tsaye zuwa ga tambayar da dai zuwa gare shi ba, amma bari in ƙara dawo da ita zuwa gare ka. Matasanmu yanzu, tare da cewa alhamdulillah yanzu ana ƙoƙari wajen ganin cewa an samu wayewa ta boko da kuma wato addini, so amma har yanzu harkar sana'an nan za ka iya cewa kamar akwai wato rashin mai da hankali a kai, musamman yanzu kamar da muka faɗa a baya, matasa yanzu suna zaman gida, babu wani motsi da zaka ga wasu suna yi, sai dai a ci a yi bacci, a tashi a je majalisa a tattauna, a daidai lokacin da kuma wasu daga cikin jajirtattun matasa sun fita suna kwadago. Wannan ya tafi wato sana'ar gini, wannan ya tafi sana'ar injiniyarin kowa, kamar yadda shi injiniya ya buga mana misali da kansa. Ban sani ba ya kake kallon shi wannan lamari na musamman matasa da ke wato kama da wanda ake kira da cima zaune ko miƙe kafa zauna. Me za ka ce akan, ko kuma wani irin shawara da kuma kira za ka yi musamman akan irin wayannan matasa?
To, alhamdulillah, kusan dama ni kusan abin da ya zaburo ni kenan zuwa ga wannan dandalin.
Na'am.
Wato wannan matsalar kusan abu guda biyu ne. Na farko su ne wa'annan matasan waɗanda suke ganin cewa wai suna da kwali, ko da ke ba wai ba ne a bashi suna da shi ɗin, sai sun je sun yi karatu, sun yi digiri, suna ganin suna da buri cewa aiki kala kaza kala kaza nake so, don haka shi ba ruwan shi da sana'a. Ya kar ya je ya aje kwalin nan yana jira dama ta zo.
Amma fa yana zaune. Musamman kamar yadda ka kawo misali na yanzu, wani ma gashi karatun ma yayi tsayi, ana ta strike, ana ta waye waye. Bari in baka wani misali. Ni abun nan ko kusan in ce ya faru a kaina. Diploma da zan yi ta shekara 2, shekara 5 na yi.
To.
2013 na yi diploma a technology.
Na'am.
Shekara 5 muka yi saboda strike.
To.
Shekara 5 mun akalla mun kai, mun fi shekara, kusan shekara 2 muka yi strike din da aka tafi aka shekara guda, aka sake dawowa aka ɗan kaɗan, kuma aka sake komawa strike din.
Na'am. Eh. To fa. Na'am.
To abu biyu ne, matsalar guda biyu ce, da waɗannan wanda suka yi karatu da kuma waɗannan waɗanda su ba ma karatun ba, kamar yadda ɗan uwana da zai bayani cewa wasu ba su da galihun karatun ma, kawai dai sana'an nan ita ya kamata su riƙe su ta zama musu madogara.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To amma sai zama na cewa mutum ya sa buri a ransa, ba zai je fara sana'ar daga ƙaramin mataki ba zuwa babban mataki.
Mm. Eh. Na'am.
Sai shi hankoran da yake, ai wanan nan da nake hango shi kawai direct gurinsa nake so in je kai tsaye, gurinsa nake so, ina so in ga level ɗina ya zo zai da shi, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Eh. Mm. Mm.
Sana'an nan dole ka bauta mata kafin ta bauta ma, sai ka sha wahala, sai ka faro daga farko zuwa sama.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To ni kusan kamar yadda na gaya kusan abin da ni zaburo ni kenan.
Eh.
Ka ga yara yanzu, ka ɗauko yaro ka ce zaka koya masa sana'a, wallahi ba ƙaramin wahala ba ne da shi yanzu.
Mm. Na'am. Haka ne.
Ka ɗauko yaro ka ce zaka koya masa, mu yanzu idan banda wannan matsalar, mu ai yaran su zo mu rinka koya musu, wallahi abin alfahari ne.
Mm. Haka ne.
Abin alfahari saboda babu wani abu da to me zaka bari wanda bayan ka mutu zaka rinka samun ladan, Allah zai baka ladan, shine kai irin wannan kai ka.
Mm. Mm. To amma kusan wannan magana taka ta tuno min da kusan wani abu da za mu iya cewa ya zama al'ada ga waƴanda ke koyar da sana'a ta hannu.
Mm,
A yayin da za ka ga wato yana a lokacin da yaro ya zo maka, yana da kyau ka dinga daɗaɗa masa, ka ɗan dinga zaburar da shi. Wataƙila idan yana ganin kana haɗa 10,000 a rana, alal aƙalli dai a bashi 1,000.
mm,
To amma wataƙila wani lokacin abinci ma ba zai ci ba, sai kuma ka dinga wato kamar kyararsa kana cewa ai mu lokacin da muka koyi sana'a muna taka ƙafa ne, muna kaza muna kaza.
mm, mm, mm. Kaza kaza kaza, eh.
Shin ba ka ganin wani yana daga cikin abin da yake sa wataƙila su matasan su dinga jin ma sun kyari sana'ar ko su ji ma gaba ɗaya ba sa son sana'a ko wataƙila rashin gaskiya ta shiga?
Mm. Mm, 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 mm. Ni ban yarda da wannan ba.
To, na'am.
Dalili ko shine zan gaya maka dalili yanzu.
Da, eh, da.
Shin idan muka yi duba ga zuwa wasu ƙabilun waɗanda suna nan yanzu sun fi mu ci gaba a harkar sana'a, sun samu ci gaba sosai matuƙa gaya.
Mm. Mm. Haka ne. Na'am. Mm.
Ai yanda suke su fa biyan su ake yi, a ba su yaro a biya shi, sannan kuma bayan an biya shi babu abin da zai rinka samu, babu wani abin zai rinka amfana har sai ya kai wani mataki da zai zama cewa ya kai matakin da za a rinka biyan sa din, a fara mai shi ma kuma daga wani abu dan kalilan, dan kaɗan wanda za a dinga biyan sa har da haka da haka shi ma har ya samu ya gina kansa.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am. To. Eh. Mm. Na'am.
Amma mu namu kusan dama da kabarin ma zan zo gurin.
Mm. Eh.
Mu namu yaran shine abin da yake cin tuwo a ƙwarya ai.
Na'am.
Yanzu idan ka ɗauko yaro kamar da nake gaya maka, da farko yana zuwa kawai shi burin sai fara samun kuɗi.
Eh. Eh. Haka ne.
Kuma wani lokacin ba akwai laifin iyaye, barin taɓo su suma.
Haka ne. Mm.
Akwai laifin iyaye.
Na'am.
Wasu iyayen yanzu idan suka zo suka baka ɗa, ka ɗauka ba ma biya suka yi ba, ba komai ba, a'a taimakawa ne za ka yi, gashi sun baka yaro ka koya masa aiki.
Mm. Na'am.
Amma abin da za su fara tunani shine yaron nan zai fara samun kuɗi gaba kaɗan ma ya fara kawo musu.
Haka ne. Haka ne.
Ba haka ba ne, ku bari ku yi haƙuri ya koya ya je wani mataki da kansa.
Mm. Mm. Mm.
Idan Allah ya sa ya zamana ya zauna da ƙafofinsa, shikenan ya zama naku.
Eh. Haka ne.
Dama kun gaishe ko sana dan ya tsaya da ƙafarsa ya taimaki kansa ya taimake ku. To amma problem din, matsalar da take damu mu yanzu shine wato yanzu yaro idan ya zo koya sana'a yana zuwa kuma gashi fa ba jajircewar da daman su, wallahi ba sa jajircewa.
Haka ne. Gaggawa. Eh. Eh. To.
Kawai burinsu shine kuɗi, su fara samun kuɗi, shine a fara samun kuɗi.
Mm. Na'am. Haka ne.
To yanzu mu koma kuma ɓangaren su wa'yancan masu takaddun karatu.
Na'am. Eh. Eh.
Su yi haƙuri, ba wai ina suka su ba ne kai tsaye.
Eh, duk da haka ne.
Karatu abu ne mai kyau.
Na'am.
Ni ka san na gaya maka yanzu ina da kwalin diploma yanzu haka aji, amma na bai tabbatar maka yanzu wallahi ina jin na fi shekara 2 ban bi ta kansa ba ma, ko karkaɗe ban taɓa yi ba.
Mm. Mm. To.
Me ya janyo?
Na'am.
Sana'ata na riƙe ta kuma ta yi min daɗi, tana biya min buƙata da taimakon wasu iyayen gidana kamar wannan bawan Allah da na hannun dama na.
Mm. Haka ne. Na'am. Mm.
Muna samun albarka, muna samun albarkar iyaye, muna samun albarkar iyayen gidanmu kamar irin wannan bawan Allah na kusa da ni.
Na'am. Haka ne. Eh. Na'am.
Wato wannan matasan waɗanda suke ganin cewa sun yi karatu bari su ajiye wannan ɗinsu har sai Allah ya kawo
Eh.
Aiki wanda za a je ofis a sha AC a wannan. Tabbas abu ne yake wanda baya son daɗi, amma abin da nake so su fahimta shine ka iya gwagwarmaya ta rayuwa. Ko addini ma ya baka wannan damar, ka je ka yi gwagwarmaya, ka je ka zama cewa ka zama ka san wahala, ka san daɗi.
Na'am.
Ba daɗi a ce rayuwarka a wahala za ta tafi, amma ya zama cewa wai daɗi kawai ka sani, shi ma wannan wani illa ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ba na mantawa, shekaran jiya jiya na muke magana da wani kawuna, akwai wasu yaransa guda biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ɗayan irin shi silent, irin baya son magana, ko cikin yara baya son shiga.
Mm.
Ɗayan kuma gwagwarmaya, yaron kaga ko a can faɗa can waye. Shi ne sai muke magana kai, kaga fa wa'annan yaran dukan suna qualities guda biyu.
Mm. Mm.
Kowanne quality ne.
Mm.
Wancan yaron idan ka bibiye shi, in ya girma zai zama mai gwagwarmaya, zai zama mai cuɗanya, irin mai kazar-kazar da sauransu.
Mm. Mm.
Shi ko wannan zai zama irin mutane ne masu nutsuwa kawai, irin kawai dai baya son hayaniya, akan shi a nitsi.
Mm. Mm.
To kowanne akwai amfaninsa, amma fa an son mutum ya haɗa biyu, ka zama mai gwagwarmaya, mai juriya.
Mm. Mm.
To don haka ni abin da nake so da su wa'annan matasan, wa'annan masu karatun, dan Allah kar su rinka dogaro lalle lalle so da wannan karatu, wannan kwalin.
Mm. Na'am. Mm.
Ka gani yanzu ina zaune, kwalaye na suna can aji, amma yau ana cewa ga wata dama ta zo, zan je karkaɗe sun zo in yi dependent ɗinsu.
Kwali. Eh. Na'am. To Allah ya saka alkhairi Malam Umar na kowa. Lallai kana da abun faɗa da yawa. Kuma duk da an ce na kowa ne, ya kamata a ce ana samun daidaito, kada 'yan boko su ji cewa ka dira a kansu da yawa. Amma dai za mu dawo gare ka.
Eh, ai ba su kansu nake kai tsaye ba.
Injiniya Mudassir Adam Kawu, akwai bayanin da wato Malam Umar na kowa ya taɓo kan cewa wato kamar su wato kamar maƙwabtanmu na mutanen da suke ba ƙabilar Malam Bahaushe ba, suna yawan wato mai da hankali akan sana'a fiye da shi Malam Bahaushe. Amma kuma galibi akan kwatanta shi Bahaushe da cewa wato kamar akwai yanayi na nau'in ƙeta ko mugunta tsakanin shi da yaran gidansa. Tunda watakila, ban sani ba ko har yanzu haka abin yake. Idan misali na buɗe wurin sana'a, musamman a manya-manyan masana'antunmu ko kasuwanninmu, za ka tarar wane ya zauna a ƙarƙashin wane kusan shekara 10 ko shekara 20 da, amma bai yaye shi ba, kuma bai ba shi dama shi ma ya buɗa masa ya je ya yi gwagwarmaya ba. Bal watakila idan ya yi yunƙurin ganin cewa shi ma ya tsaya da ƙafafuwansa a lokacin da ya zamanto cewa ya waye, ya fahimci sana'a da ya koya, sai hakan ya zamanto abin zargi a gare shi daga ɓangaren ubangidansa. A dinga mai kallon ma watakila ya kwashi dukiyar shi ubangidan nasa ne ya je ya buɗe nasa wurin. Da sauran ɗaiɗaikun magana da suke ƙanana ƙanana da ke biyo bayan haka. Shin ba kwa ganin cewa ya kamata a ce su kansu iyayen gida a masana'antu, a ma'aikatu, a ragowar wuraren ayyuka dai na yau da kullum sun lura da cewa wato kyautatawa na ƙasa da kuma caccaɓa shi shi ma wani alheri ne kamar yadda shi Injiniya Umar na kowa ya faɗa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar sosai don ta tasar min da wasu
Ta tuno maka da na Na'am.
wasu gaɓoɓi da suka ɗan kwanta min a baya. To zan taɓa alli guda biyu akan waɗannan maganganun naka.
Na'am.
Na farko,
Mm.
abin da ya sa mutanenmu na kudanci suka yi mana nisa a haka.
Mm.
Na farko, ba mutum ne yake zuwa ya nemi yaro da zai koya wa sana'a ba.
Mm. Mm. Na'am.
Mafi akasari kawowa ake. Idan an kawo mama sai an biya ka, za a ba da kuɗi, za a kawo crate na lemo, za a yi abubuwa dai kafin ma a ɗauki yaronka a koya mai sana'a.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda duba da a nan in mun kalli irinsu, za ka ga an kawo yaro yana koyon sana'a, duk inda ya laifi za ka ga ana mai hukunci mai tsauri, wasu duka, wasu za a sa yaro ya kama kunne ko ya ɗaga hannu da dai shauransu.
Mm. Mm.
Kuma wanda duk nisan gurin a ƙafa zai je, sai dai kuɗin abinci in ya je a bashi, shi ma ba wani kuɗi ne wanda zai taka kara ya karya ba, maleji zai yi da shi.
Mm. Mm. Na'am.
To amma alhamdulillah, ba zan ce zan yabi kaina a kai ba.
Mm. Mm.
So idan zan faɗi yanayin yadda nake gudanar da al'amurana da yarana, duk inda muke aiki, idan ina da halin in ɗauke su in kai su a abin hawa na, zan ɗauke su in kai su.
Mm. Mm.
Idan babu, daga kuɗin motan da za su hau zuwa gurin aiki da kuɗin abinci da za su ci.
Mm.
Wanda ba wai Cin fuska ko wani abu ba, ina da yaƙini yarana a gurin da muke aiki, abin da nake ba su su ci na abinci in siya musu, wani ma ba lallai a gidansu, in ma a gida yake bai je aiki ba, zai samu kamar shi. To wannan
To kusan yanzu kamar kai a wannan misalin da ka ba da, abin watakila alaƙarka da naka yaran yana da kyau, kuma watakila suna jin daɗi, watakila kai a karan kanka ka ga amfanin kyautatawar ga yaranka. To amma kana abin da na faɗa, shin akwai ma'ana rashin kyautatawa daga iyayen gida zuwa ga yara? Wani zai zauna ya shekara, amma ɗansa wanda watakila tare da shi yaron shagon aka je aka yi auren uwar, kuma ya zo ya zama shi ne mai gidansa. Idan da akwai irin wayannan, ya kake ganin yadda ya kamata a magance, ko kuma wace shawara za ka ba masu irin wannan halin, tunda ana yawan kuka da irin wannan halin kuma a cikin al'ummar da muke rayuwa a cikin ta misali?
Har na ɗugu ka sauka in ɗora.
Da.
Saboda alli biyu na ce zan taɓa. Ban idar akan alli na farko ba.
To Da sauke kake da to na.
Kada sai ni. Alhamdulillah, gaskiya dukkan yarana suna jin daɗin mu'amala da ni kamar yadda nake jin daɗi da su. Kyautatuwar mu'amala ba ga yaronka ba, ga ɗanka ma, ko ga aboki, ko ga mutanen da kake mu'amala da su, abu ne mai kyau. Yanayin aikina da yanayin kyautata wa yarana ta sa bana shayin in kira yaro komai dare komai sammako in yi mai umarni da ya je guri kaza, bai kwana da abin ba, in samu damuwa. Sakamakon ina kwatanta kyautata mai. Matukar ba kyautata tsakaninka da yaranka, za ka tura su su je wani gurin ma a samu feluwa da gangan, ba wai rashin sani ba, a haifar ma da matsala. To alhamdulillah, ina kira ga jagorori masu sana'a su yi wa Allah, su dinga tunawa kyautatawa wanda yake ƙarƙashinka tamkar yi wa kanka ne a gaba. Idan ka kyautata musu a gaba, ko wani mutum ya zama ko ɗaukaka Allah ya bashi tafi taka, zai alfahari da kai sakamakon yadda ka gudanar da shugabancin ka a kansa, ka kamanta mai adalci.
Haka ne.
To ina jan hankali ga iyayen gida su mai da hankali wajen kyautata wa yaransu. Yana ƙara danƙon ƙauna tsakaninsu, sannan yana haifar da gaskiya.
Wataƙila da ci gaba ma ga sana'a.
Da ci gaba. Rashin gaskiya da yake yawan tasiri akan yara gurin iyayen gidansu, suna kallon abubuwan da suke gudana na yau da gobe na sana'a da abin da ake samu, kana tauye su. Akwai gabar da in yaro ya kai, ni yanzu akwai gabar da in yaro ya kai zan ce mai ga aiki kaza kaza ne kuɗin aiki. Duk wani motsi da zan yi in zo in duba mai da shauransu, da kaina da kanshi zai min alherin da ya kamata. Daga hannuna aikin ya zo, ni na bashi kuma na ce kaza zai yi, amma zan zo in dinga duba in gaya matsayin aiki yake tafiya. A wannan gabar, yayin da na ɗau kuɗin shi na bashi abin da aka bani, shi da kanshi yana min ihsani. Wani lokacin in na duba da yanayin aikin bai kai in karɓi wani abu ba, zan ce bar shi. In kuma ya kai in karɓa, zan karɓa. Ihsani ne, ni ma kyautata min ne, tunda shi ya wahalta ya aikinsa. To wannan kenan jan hankali na akan iyayen gida su kyautata mu'amalarsu da yaransu. Ina jan hankali ga iyayen gida. Alli na farko kenan.
To alli na farko kowa ya tafi da lokaci, amma sai a taƙaita da biyu.
A yi haƙuri a bannin in ƙarasa. To zan taƙaita na biyun. Na biyu, duba da mutanen kudanci da suke a arewacinmu, mu ɗau Ibo da na fi mu'amala da su. Za ka ga Ibo yanzu, akwai Ibo da nake mu'amala da shi aƙalla a shekara 10 kawo yau, ya yaye yara akalla sun kai biyar ko shida, waɗanda yaran nan duk suna cin gashin kansu, su ma sun tsaya da kafafunsu.
Na'am, kuma shi bai karye ba.
Bai karye ba.
To.
Allah ma ya albarkaci abinsa. To amma duba da mutanenmu, ku yi haƙuri, ba cin zarafinku ne ko cin fuska ba. Gabar aka zo, mutanenmu, kamar misali kasuwanninmu na kwari, da su zan yi kwatance na, duba da haka ne fi faruwa a nan.
To kusan wannan kira da za ka yi a harshen ka ne, ba harshen Afirka
Kira zan yi akan harshe na, ba a wata fuska ta daban ba, ba a arewa a Afirka TV 3 ba.
Na'am, harshen Afirka to, Na'am.
To kiran da zan yi a gare su, za ka ga yaron shago shekara aru aru yana shago, ba kamar yadda mutanen Ibo suke yi wa yaransu ba. Sai dai ƙarshen shekara a zo a yi rabo, abin da ka samu ka samu.
Mutum ya je in ya yi maintaining ɗin abin da ya samu, to ya danganta. Amma ina kira ga mutanenmu, 'yan kasuwanninmu, su duba da yanayin yadda Ibo ci gaban kasuwancinsu yake. Kullum zaka ga in wannan ya tafi wannan ne, sakamakon 'yanta yaransu da suke yi. Muko kullum da alhaji da yaransu in sun kai su 10, kullum a guri ɗaya suke. Sai dai in shekara ta ƙare, masu adalcin su ne ake lissafi a ɗan tsitsinkawa wannan mai kaza mai kaza da shauransu. Amma in za su yi koyi da irin abin da Ibo suke yi, to Allah zai daɗa faɗaɗa abin, kowa zai koma ya ci gashin kansa, kuma babu zargin yaro ya ha'ince ka. Yau kayi sallamar kayi sallamar shekara, yaro ya je ya siya mota, ya ɗinka shaddoji kala 5 ko 10, zargi zai dinga shiga tsakani, ya sa turare mai tsada da shauransu.
Saboda kayi gaskiya, kayi adalci.
Kuma a wancan sallamar da kai mai ya zo ya gudanar da waɗannan abubuwan. Amma in yan tashi kai ya je yake cin gashin kansa, to ba zai fuskanci wannan kalubalen kamar yana tare da kai ba. Ina jan hankali ga 'yan kasuwanmu su ɗan dinga satar fasahar mutanen maƙotanmu Ibo da suke gudanar da harkokinsu a nan.
Saboda a samu daidaito, samu ci gaba Da to Allah ya saka da alkhairi a Injiniya Mudassir Adam a Kawo.
saboda a samu daidaito da ci gaba.
Kuma muna fatan wannan kira da ake yi ya isa zuwa ga kunnen wayanda ake yi domin su, don a gudu tare a tsira tare. Muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tattaunawa tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa akan maudu'in ƙalubale ga matasa a wajen dogaro da kai. Za ku iya kiran mu a lambobin wayar mu da ke bayyana a akwatunan talabijin ɗinku domin tofa albarkacin bakin ku kai tsaye insha Allah. Malam Umar na Kowa, a cikin bayanin da Injiniya Mudassir ya kawo, ya yi bayani ƙwarai da gaske game da irin wato yadda su wayancan makwabta namu suka yi fice ta inda wato suke samun wato nasara a kasuwancinsu a gidanmu ma ba a gidansu ba, ko in ce a duk ma inda suka tsinci kansu. Watakila sirrin hakan shine gaskiyarsu da adalcinsu da kuma kyautatawarsu, tunda watakila irin wayancan mutanen, idan kai dan kasuwa ne, kai injiniya ne, idan ka je ka siyo wasu abubuwa a wurinsu ko ka tura wani ya je siyo wani abubuwa a wajensu, watakila za su iya ce maka wannan la'adar ka ce ko kuma kyautatawa ce ta musamman daga gare su zuwa gare ka. A irin wayannan abubuwan suna karanci ƙwarai, duk da ba harka ta kasuwanci za mu muke tattauna ba, a harka na sana'a ta hannu muke ainihin magana a kai. Idan na dawo gare ka kan batun da kake ta tabawa, musamman 'yan boko, 'yan boko, 'yan boko, 'yan boko, watakila su ce Malam Umar na Kowa yana sukuwa akan mu yadda ya ga dama. Yanzu yadda sana'a take ƙalubale, kuma yadda sana'a watakila ta fi kasancewa a bar bukatuwa ga matasanmu na Afirka ma gabaki ɗaya, haka ilimi ma yake ƙalubale, saboda watakila mutum ba zai iya samun damar yin modernizing, wato ya sabanta harkar sana'arsa da kasuwancinsa ba in ba da karatu ba. Kada wani fa ya zaci cewa Malam Umar yana wato kaman ingiza matasa ne kan idan ma baka yi karatu ba ka zo ka riƙe sana'a ta isa. Shin haka abin yake ko kuma ba haka kake nufi ba? Saboda watakila masu kallon masu su ƙara fahimtar ƙudurinka da kuma manufarka.
To alhamdulillah, gaskiya ne. Ɗazun ma kusan lokacin ne ya zo gaba da aka katse ni.
To.
Ina so in isar musu saƙon cewa ni fa ba fa sukansu nake ba haka nake suka kai tsaye, kuma ba wai ina ingiza matasa ba ne akan a rabu da karatu a zo a kama sana'a kawai. Duka abu guda biyu nake so a riƙe. Abu guda biyun duka. Saboda me? Kamar yadda ka faɗa, idan ka je kai ilimin nan, wala Allah sana'ar taka za ta fi tafiya yadda ya kamata. Bari in baka misali yanzu. Yanzu misali, sai zama to yanzu game da wannan waya ta hannu.
Haka ne.
Yanzu duk inda ka je, duk inda ka je za ka ji an ce maka tura sample zuwa guri kaza, turo min sample guri kaza, ko kuma turo min account ɗinka. Yanzu idan ka samu wanda ba shi da wannan ilimin gaba ɗaya kwata-kwata, wanda ba shi da wannan ilimin, bai ma sanya zai sarrafa waya ba, bai taɓa shiga aji ba, bai wannan ba, kaga ai da bambanci, kuma ya samu naƙasu a cikin harkar sana'arsa. Yanzu idan na je yanzu ko zuwa ne gurinka, na zo zan maka aiki, na zo kaga cewa kuma ina yin shi irin ya zama Irin dai a zamanance, a cikin waya zan nuna maka komai, a zan shiga yanar gizo in taɓo wancan, in taɓo wannan, nuna maka sample, in yi wannan, komai dai ya zama a zamanance. Kai kanka sai ka fi ɗauka na da muhimmanci, sai ka fi valuing ɗina, ka fi daraja ni akan cewa kawai gan ai ka ce ban turo ma sample, in ce ai ni bana ma yin WhatsApp, waya ta ma ba ta yin WhatsApp.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, duk inda ka je ka yi disvaluing ɗin kanka ne, ka rage wa kanka daraja.
Haka ne. Haka ne.
Amma ya zamanto cewa ko ina kana nan, kamar yadda na gaya maka, ni ba karatu ne mai zurfi ba.
Kana tafiya da zamani. Haka ne.
Amma dai yanzu haka na gaya maka ina da diploma ta aji.
Amma karatun ya taimaka.
Kuma duk inda na je yauwa, duk inda na je yanzu game da sana'ata yanzu, abin da ma nake so tukunna yanzu in taɓa wa matasa musu allura ta wani guri.
Eh.
Ni yanzu nan da ka gani, ni babu wanda ya taɓa kama hannuna ya ɗora ni akan, ya ɗora min ya ce ga yadda zaka koyi kaza, ga yadda zaka koyi kaza. Sai dai in gani.
Haka ne.
Abin nan in gani kawai in gwada yayi. Duka da harkata da nake duka guda biyun, sai dai in yi, sai dai in kawai in je in yi, in shiga yanar gizo in dubo abu kaza ya ake yin kaza, in ga turawa yadda suke yin nasu da yadda mu muke yin namu a nan, in yi kuma in samu nasara.
Masha Allah.
Haka bincike nake yi.
Na'am.
Ba ni da wani wanda zai ce wa gashi ne fara ɗora ni akan, ya ɗora hannuna akai. Akai.
Kuma ka ci gaba a haka, ka samu nasara.
Kuma alhamdulillah ita nake dogara yanzu, da ita nake komai, da ita nake yi.
Duk da Malam Umar na kowa, a cikin bayananka alhamdulillah ga dukkanin alamu sana'a ta maka riga ta maka wando.
Gaskiya ne.
Kuma kana kwankwaɗar arzikinta da alherinta.
Insha Allah.
Za mu so mu ji wace irin sana'a ce wannan sana'ar da kake yawan faɗa, sannan kuma ya zuwa yanzu yaranka nawa? Shin idan ina buƙatar wannan sana'ar za a iya yi min kyauta ko sai na biya?
To, to gaskiya, ni aikina sana'ar tawa shine aikin wuta ne, electrician ne ni.
Na'am. Na'am.
Kuma sannan ni installer ne na solar.
To, na'am.
Wayarin duk kowane irin nau'i na wayarin na gida muna yi.
Eh. Na'am.
Sannan kuma aikin solar shi ma kowane irin nau'i ina yi.
Na'am, masha Allah.
Kuma da shi nake taƙama duka guda biyun nan da na gaya maka, da shi nake taƙama, da shi nake, da shi nake sa riga, da shi nake sa wando.
Na'am.
Kuma sannan to kamar yadda ka ce yara na guda nawa, ka san na gaya maka akwai wani ƙalubale guda ɗaya.
Na'am.
Yanzu wannan bawan Allah da yake hannuna guda ɗaya, ni da shi yanda san kamar can muke haka.
Eh. To, kuna tare kenan.
Eh, yauwa muna tare kamar can ne haka.
Na'am.
Kafin shi na yi yara aƙalla ina jin guda biyu ko uku, guda uku. Kafin shi, kafin mu haɗe da shi ina da yara guda uku. Amma wanda a halin yanzu dai bana tare da su.
Na'am.
Amma dai alhamdulillah na gode Allah a yanzu haka da bazata suke rawa.
Eh.
Dan saboda har yanzu sana'a suke yi, kaga ko da bazata suke rawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma a yanzu hakan nan, dai waɗanda nake aiki da su ni mutum biyu ne.
Haka ne.
Yara guda. Kaga gaba ɗaya dai abin da zan ce ma daga wancan lokacin zuwa yanzu gaba ɗaya yara na ba su wuce biyar ba.
Na'am. Zuwa shekara nawa kenan da fara ita sana'ar?
To da fara harkar wayarin aƙalla daga 2008 zuwa yanzu kaga aƙalla shekara 10 kenan.
Haka ne.
Daga lokacin da na fara ni, eh, eh, kaga shekara 10 kenan ko?
2008 zuwa yanzu. Na'am, haka ne, haka ne ƙwarai da gaske.
Amma kafin 2008 ma ina aiki. Kuma sannan ina sai da kayan wutan.
Na'am.
Dan da ni kayan wutan ma na fara sayarwa kafin in shiga aikin kai tsaye.
To.
To amma daga lokacin da na ƙware na zama cewa za a bani aiki kai tsaye in je in yi daga 2008 zuwa yanzu.
Na'am.
Zuwa yanzu. Ita ko harkar sola daga lokacin da na fara ta daga 2014 zuwa yanzu.
Na'am.
Kaga ina jin bai wuce shekara, yau shekara 7 kenan ko 8 ne, 7 ko?
Na'am. Shekara wajen 7 kenan ko 6. Na'am.
To daga wannan lokacin zuwa yanzu kenan nake magana. To amma haɗuwa ta da wannan bawan Allah da yake gefe na, shi kusan yaransa da kuma waɗanda nake tare da su kusan duk suna haɗewa su yi aiki ɗaya. Idan ni ina buƙatar aiki waɗannan ba za su mun ba, zan ɗauko daga cikin nasa. Idan yana buƙatar nawa zai karɓa. To amma kar mutane su ce ni fa ko wani hancini ne da ni ko ninkufurci ba na ɗaukan yara.
Eh.
A'a, ba haka ba ne. Kamar yadda na gaya maka, wallahi azim yanzu samun yaron da zai yi 100% ba ƙaramin wahala ba ne.
Eh.
Da na faɗa a baya, samun yaro da zaka ji daɗinsa ya zama ya tsaya ya koyi sana'ar tsakani da Allah. Ba da zan faɗa da zancen ba, zan koma wani ɓangaren ne don a fahimci maganar. To amma abin da nake so a fahimta, bu wannan matsalar tamu ta Hausawa, magana ta gaskiya, ya ba sa ɗaukar sana'a da muhimmanci.
Gaggawa kenan.
Musamman wanda zai ce za ya faro daga ƙarƙashi, ya fara daga koyo, ya tafi ya tafi ya tafi har ya je ga gaci.
Na'am. Eh. Eh.
To maganar gaskiya ana samun matsala. Kamar yadda na gaya maka, yana zuwa shi wasu bure-bure zai zo da su, yana da buri.
Shi ya zo ba zai mai da hankali cewa sana'an nan kawai koyi ta zai ba, gaba zai samu yancin da shi zai yi, shi zai mori kansa da kansa. To shi yasa yanzu yaran suna da wahala. Ko shi ma wannan bawan Allah ne, wannan mai gidan na, ko da zaka tambaye shi abin da zai gaya ma kenan. Yaran yanzu akwai wahala. Da ka ce har gwara ma misali a ce wanda ka samu kai nasarar raina ya girma din, ce to shi ya ringa ɗaukowa kana jona su ya koya musu, kai kana monitoring ɗinsu gaba ɗaya, kana kula da su, ka ringa jona masa, ka ringa jona mai, su ringa tafiya sana. To illa kai zaka fi rage, zai fi rage maka.
To muna fatan wato wannan tattaunawa da muka yi ta wayar da iyaye, ko muna fatan insha Allah daga can garin naku ko ce unguwarku ta kawo, idan an samu waɗanda suke da sha'awa za a karɓe su, za a kuma gayyaci Afirka TV domin ta ga adadin waɗanda wataƙila aka yaye insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Injiniya Mudassir Adam Kawo, bayani kusan yayi nisa kuma lokaci za mu iya cewa ya ƙara matsawa sosai. Ba mu sani ba ya zuwa yanzu kamar bayanin da shi injiniya Umar na kowa yayi, shin sana'ar taku iri ɗaya ce ko kuma a'a kowa gashin kansa yake ci a fannin sana'ar?
To, alhamdulillah, sana'ar mu iri ɗaya ce. Ni ne daga guri na take da yawa, amma alaƙar sana'ar sa ita ce alaƙar da ta haɗa mu. Tunda duba da nima aikin wuta, aikin sola, aikin CCTV camera, aikin satellite, duk aikina ne. Sannan kuma muka shiga ɓangaren harkan gini da shauransu. To alhamdulillahi, ba abin da zan ce da sana'ata sai dai in daɗe wa Allah godiya. Sana'ata rayuwata, sana'ata a ba alfahari na. Duba da ko yanzu na daina wannan sana'ar, zan yi wa Allah godiya, ba don nasarar kaina da na samu ba, don nasarar yaran da suka koyi aiki a ƙarƙashina suka samu kansu. Aƙalla ina da yaran da suka koyi aiki a gurina kimanin shekara 20 kawo yanzu. Akwai wajen susu.
Wato za ka kai kamar kimanin shekara nawa kenan a
To, duba da sanda na fara sana'ata, a lokacin ina da ƙarancin shekaru, akwai ƙanina da muka fara da shi. To da haka Allah ya ɗaga mu har aikin ya faɗaɗa, na kai matsayin da na wuce ma yaro ɗaya. Shekaru na dai, to muna dai hararar 40, amma dai ba mu cin mata ba.
Gaskiya ne. To har yanzu dai kana watan ɗin falsafar su matasa Kenan.
Ina cikin matasa. Yawa, ai shirin namu ma ai na matasa ne.
Gaskiya ne.
Yawa. To alhamdulillah, akwai yara na akalla wajen guda bakwai ko takwas
Wanda suke na yanzu kenan.
waɗanda na yaye, ba wanda bai aure ba, ya yi mahalli, wani mashin ne da shi, wani mota ce da shi, kuma ya tsaya da kafarsa. Wasu ma daga cikinsu a iri-irin mutanen da nake wa aiki, nake tura su tun muna tare suna ƙarƙashina, nake haska su. In an buƙaci in zo, zan nuna uzuri, ko da ban da uzurin zan tura su. Sabon yau da gobe, wata ran ma sai dai a kira ni a ce turo min wani. To alhamdulillah, akwai da yawa waɗanda ni ne nake musu aiki, sakamakon kyautatuwar mu'amala da yarana na haska su, sun koma su suke yi musu aiki. To wannan ma babban nasara ce da zan iya kalla in yi alfahari da ita. Wasu sun yi muhalli da mota a cikin yaran da na yaye, ba wanda ba shi da abin hawa da gida, wani da mota, kuma sun yi aure, kuma Allah ya albarkaci zuri'a.
Na masha Allah.
To ko ni a ce yau ban samu wani abu a rayuwa ba, iya wancan kaɗai in na kalla abin alfahari ne. Kuma dukkansu ba wanda idan ya zo hannu ba sa iya bani, duba da ƙarancin shekaruna ana girmama ni, kuma sakamakon kyautatuwar mu'amala kamar yadda na faɗa a baya, iyayen gida su kyautata mu'amalarsu da yaransu domin su ga ribar abin da suka yi. Sannan ko gabar ɗaukan yara aiki, in an tunkare ni ɗau yaro aiki, ina ganin ba ni da space a cikin yaran da na yaye, in na tocin wani ina da buƙatar akwai yaro kaza ka dinga fita aiki da shi, zai ce ba matsala da shauransu. Idan a ma'amala ta da shi yana ƙarƙashi na ban kyautata mai ba, ba zan samu waccan damar ba. To iyayen gida, ina da jaddada muku kyautatuwar mu'amala da yaranku abu ne mai mahimmanci, abu ne mai mahimmanci a rayuwar aiki. Sannan ina kira ga iyaye da waɗanda suke kallon mu, na san Tashar Afirka 3 tasha ce wacce dukkan magidanta sukan kalle ta, kuma tasha ce wacce muke alfahari da ita. To ina fatan duk iyayen da suke gaban wannan talabijin su la'akari da bayanan dan uwana Malam Umar da nawa akan ko da yaransu suna karatu, su samu wani guri da za su saka su su dinga koyan sana'ar hannu. Duba da yadda al'amuran ƙasarmu, muna fatan gyaruwarta.
Haka ne.
Duba da yanayin ƙasarmu da abubuwan da suke tafiya da yawa, wanda gwamnati da kamfanoni da ma'aikatu ba za su iya balancing ɗin matasanmu duba da yawansu da muke da su ba. Sana'ar hannu duk inda ka koye ta, kowace iri ce, in Allah ya yarda, in dai ka sa gaskiya da riƙon amana, za ta riƙe ka, sannan za ta kai ka ga inda baka tsammani. To iyaye waɗanda suke da dama, ko da yaransu suna karatu, ina mai ba su shawara su nema musu wata madogara da za su dogara da ita, ko da damar aiki ba ta samu ba, saboda yanayi da muke ciki na rayuwa da shauransu.
To Allah saka da alkhairi. A gurguje, kasancewar lokaci ya mana halin nasa, Malam Umar na kowa, wani kira za ka yi musamman ga su iyaye da matasa wayanda ba su da aiki, suna ƙoƙari, wani zaga suna aikin ƙarfi, amma kuma sun haɗa sana'ar da shaye-shaye? Sana'ar ba ta hana su wato kyautata rayuwarsu, ba ta hana rayuwarsu kyautatuwa ba, ba ta sanya rayuwarsu kyautatuwa ba, sai hana ta da ta yi da abin da suke samu suna lalata rayuwarsu. Wani kira za ka yi ga irin wannan matasa?
Alhamdulillah, bari in yi kira ga Ɓangare guda uku a gurguje.
A gurguje.
Bangare na farko shine zan yi kira ga iyaye. Iyaye su ma, kamar yadda na faɗa a baya, zo lokacin na ba da gudunmawa wajen sanya 'ya'yansu ba sa mai da hankali akan sana'a. Abin da nake so da iyaye shine, duk lokacin da kuka tura ɗanku ya je koyon sana'a, dan Allah ku rinka kau da kai daga irin wahalar da yake sha da kuma irin ƙarancin abin da zai dinga samu da shauransu, ku rinka ƙarfafa mai gwiwa, daure, jajirce ne abu kaza, ko zuwa ya ce yau ko ya ji ciwo ko wani abu, su ƙarfafa mai gwiwa. Na biyu, su kuma matasa waɗanda suke ga sana'ar amma kuma sun hada da wasu halaye kamar irin na shaye-shaye, dan da na so in yi magana ma akai, to kuma dai lokaci ya yi halin nasa, muna so in ja hankali akan su suma. Na farko, abu biyu suke yi su ma: suna iya yaran da suka ja a jikinsu su koya musu aiki, su ma su koyi wannan shaye-shayen, kuma su zo ga sana'ar su bata inganta musu rayuwa ba. To su ma na jin hankali a gare su, dan Allah, waɗanda suke samar da wasu al'ummar kamata su zama gyararru, su zama masu ɗabi'a wadda za a koya. To ina jin hankali a gare su zama na gari, su ajiye duk wani abu wanda zai lalata musu rayuwa, zama ba maganar shaye-shaye. Sannan sai masu karatu su ma, abin da kasi la'akari da iya abin nan ɗinsu, takardar su, ya kamata su rinka haɗawa da sana'ar hannu tun daga farko, from the beginning. Ya kamata a ce sun haɗo da sana'ar hannu da haka zo lokacin da ka gama karatu ma ta zama ma jiki, ko da baka yi amfani da wannan takardu naka ba, ga sana'ar hannu kana yi, ka zama kuma mai gwagwarmaya, ka san wahalar rayuwa.
To masha Allah, Allah ya sa wannan saƙonni sun isa. Da Injiniya Mudassir Adam Kawo, a cikin daƙiƙa ɗaya, wato shi Malam Umar na ya gama taɓa ko'ina. Hukumomi watakila suna da gudunmawa wajen kyautatuwar rayuwar matasa. Cikin daƙiƙa ɗaya, wani kira za ka yi musu a wajen ba da gudunmawa domin wato kyautatuwar rayuwar matasa, musamman ta ɓangaren harkar sana'a?
To alhamdulillah, a gurguje kiran da zan yi ga hukumomi da shugabanni, a kyautatuwar rayuwar matasa su ne ƙashin bayan cigaban rayuwa da zaman lafiya. To shugabanni su mai da hankali akan cigaban matasa. Duk bijiran da ya bijiro na ɓangaren sana'a, ko a gwamnatance ko ɓangaren semina ne ta zo da za a ɗebi matasa a koya wa sana'o'i, to muna kira ga shugabanni, ba wai mu ba, ko ta ƙungiyoyi da suke da akwai, kamar mu akwai ƙungiyoyi da suke muke da su masu rajista na unguwanni da shauransu, ko ta irin ƙungiyoyin nan shugabanni za su iya bi su nemi matasa da za a koya wa sana'o'i da za su yi dogaro da kansu, duba da rage shaye-shaye da zaman banza da dai ƙalubale na rayuwa da ake fuskanta. Kirana da shugabanni su taimaka da damar da Allah ya ba su, su yi aikata abin da gobansu za ta yi kyau, kuma mutum da shi da iyalansu za su yi alfahari da kai a matsayinka na wanda ka samu mai abin yi. To ina kira ga shugabanni su mai da hankali wajen empower din Matasa. Saboda ba da tallafin kuɗi da wasu a wasu lokutan ba shi da amfani. Gara ka koya wa matashi sana'ar dogaro da kai da ka ɗau kuɗi ka bashi.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai Malam Umar na kowa da kuma Injiniya Mudassir Adam Kawo. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan za mu ɗiga aya a cikin wannan shirin namu na Dandalin Matasa, inda dandalin namu na yau ya samu bakuncin injiniyoyi, ko in ce tagwayen injiniyoyi, wayanda wataƙila za mu iya cewa ƙalubale ne ga matasa, duba da irin gwagwarmayar da suke yi da kuma gwagwarmayar da suke kai wajen kyautata rayuwar al'umma. A madadin wannan tasha ta Afirka TV 3 da ɗaukacin yan uwa da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, da ni da na jagoranci wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu kasance a wani shirin insha Allah. Assalamu alaikum. Jazakumullah khair.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.